Assalamu alaikum jama'a, sunana Malaman Tabaji, kamar yadda kuka ga na baje akan gadon nan, zan ba ku sauran bayani. Akan daren farko zan ba ku wannan bayanin, don wannan satan amsa ne sai wanda ta iya. Yanzu idan ke budurwa ne aka miki aure a daren farko, don Allah ya kike ji daga ke sai mijinki akan gado? Wani kalan daɗi kike ji? Kina jira ya taɓa ki ne ko ke za ki fara taɓa shi? Amma ni a tunanina gaskiya ni zan fara taɓa shi saboda in jawo hankalin shi. Zan tashi in yi zigidar, ba ma zan tsaya wani sa kayan bacci ba. Wallahi. Ai yiri yiri. Idan na yi zigidar ɗin nan zan ɗauko zanin gado in lullaɓe jikina in fara liliya shi ina shafa shi har hankalin shi ya tashi. Haka fa ake jawo hankalin mazan fa. Daren farko don Allah shine mai daraja. Kar ki bari ya rena ki, ko da ya fi ƙarfinki, ki daure ki cije. Wayyo Allah daɗi. Bari in ba ku labari akan wata ƙawata daren farko. Wayyo daɗi. Wayyo Allah, har na ji hankalina ya tashi wallahi. Allah ya sa mu dace. Ta samu miji, to shi mijin nan dai jarumi ne gaskiya sosai. Ta bani labari. Labarin ya caza min ƙwaƙwalwa na, amma na ji daɗin labarin saboda haka ake so. Ba a son daren farkon nan a tafi sai a hankali saboda yana da tarihi da labari. Labarin da ba zai taɓa daɗewa ba. Kun san mazan nan su ma fa ko wajen abokanan suka zauna suna ba su labari fa. Kun san da haka? To don Allah don Annabi, ki yi ƙoƙari ki samu ki shiga daga ciki saboda daren farkon nan kar ki bari ya wuce ki. Kun san mazan fa kala kala ne. Akwai mai hmm, akwai mai hmm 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 wanda yake kaiwa har wuya. Wanda za ki ji namiji ya miki kyauta. Kin san mazan nan fa ba sa son raguwar mace. Wai garin daɗi na nisa. Angulu ta faɗa shadda. Ku biyo ni ku sha labari. Ni ce malamar ku Tabaje.